Zuri'a Biyu, littafi na 53. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin Zuri'a Biyu, littafi na 53. A littafin da ya gabata, littafi na 52, mun dakata ne daidai inda Farida zaune a gaban Shamsuddin ta ce, "My husband, Daddy ya bani kuɗin kayan ɗaki, me da me kake ganin ma za mu saya?" Yayi shiru yana jin babu daɗi don ya san cewa gidan ya kasa mata sosai. Ya so a ce mahaifin shi ya yarda ya zauna a gidan shi ko ya kama haya. A littafin da gabata wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim Gawata, wanda ni Abubakar Sadiq namiji nake karanto muku sha ƙarƙashin ɗaukar nauyin wasu bayan Allah membobi na mu da masoyin mu WhatsApp group mutum 11. Ya ce, "I'm so sorry, my love." "For what?" Ta tambaye shi. "Na san ɗaki ɗaya ya yi miki kaɗan, amma don Allah ki haƙuri, soon za mu bar wannan gidanki, kin ji?" Ya ƙara shi magana da rarrashi kamar ma zai mata kuka. "I am okay by that. Please don't be sorry. Ban da matsalan ki. Ban da matsala ni kam." Haka dai suka karasa shawaran abin da za su siya, ya kwatanta mata inda gidan yake da ta kama ciki. Ta kwatanta wa mahaifiyarta yanayin gidan ita ma. Shiru dai momin ta yi tana tunanin yadda Faridan za ta yi cope da zama a ƙaramin waje haka. Farida ta gane tunanin da mahaifiyarta take yi, ta sake sosa kai tana yi nuna mata babu wani matsala fa, har momin ta ma ta ji ma gomma gomma, saboda tana tunanin cewa kamar yarinyar kawai ta ɓoye ne, amma tunda ta fahimci cewar ta ce babu damuwa, babu damuwa, ta amince, to shikenan, babu matsalar, a haka za a zauna. Still da Aisha Garkuwa suka kuma zuwa suka yi sayayya, sai dai kan ko miliyan 1 ma ba su kashe ba, dan ma babu wajen saka kayan. Kwanaki na tafiya, yau aka ɗaura auren Dr. Abdullahi da Hajiya Amina, alhamdulillahi. Shamsuddin da Farida, dangi na Yola dai sun isa tun kafin ma biki. Sun yi wa Hajiya Amina kara sosai, babu magana. Domin babu wanda ya nuna mata rashin jin daɗi da kuma wani matsala. Dr. Abdullahi ya saka wani blue boil wanda aka yi wa aiki da baƙin zare. Babbar riga ya saka, ya yi kyau sosai kamar ma wanda bai kai shekaru 40 a duniya ba. Ya kasa rufe baki, duk wanda ya gan shi ya san yana cikin farin ciki. Kasancewar shi mutum mai sauƙin fuska yasa ya fara aikin shi. Ya yi sabo da mutane da yawa, sun kuma halarci ɗaurin aure da ke da wuri ya buga kati, duk wanda ya shigo zai miƙa mishi kati ya ce yana gayyatar sa ɗaurin auren shi. Shamsuddin ya yi kyau sosai, babu laifi, baban amarya kuma yayan amarya, sai hada-hada yake yi da baƙi. In ka gan shi za ka yi tunanin bashi da wani matsala, sai dai kan shi kaɗai ya san halin da yake ciki, ƙoƙarin dannewa kawai yake yi. Ya ƙaraso wajen Dr. Abdullahi ya miƙa mishi hannuwa yana cewa, "Congratulations, doctor." Cikin girmamawa da kuma kunya ya miƙa mishi hannuwa yana yin ƙasa da kansa. "I am happy for you, my brother. Allah ya sanya alkhairi." "Amin amin, nagode," ya ce. Ganin zuciyar shi ya karaya, in bai bar wajen ba zai iya fashewa da kuka, don haka ma ya saurin zillewa ya shige falon baki na waje. Ya kafa kanshi akan kujera ya fashe masa da kuka mai tsanani. Farida ce ta shigo cikin lafaya mai kyau, kusa da shi ta zo ta sunkuya ta kama kafan shi, ita ma kukan take yi. Ya ɗago kai da ya ganta ya sunkuya inda take, ya kama hannayenta, suka su biyu suka ci gaba da kuka. Aka Faiza ta shigo ta same su, dama kuma suna yin hoto a tsakiyar gida, suka ga shigewan shi. Faiza ta rungume shi, ta rungume su dukan su biyu, ita ma ta fara kuka. Sun jima suna kuka kafin nan yayi ƙarfin gwiwan tsagaitawa da kukan nashi tun da shi babba. Ya fara rarrashin su. Fa'iza ta ce, "Daddy, dan Allah ka auri Mama Fatima, please." Farida ma ta ce, "Yes, Daddy, she is a very nice woman. I'm sure zaka ji daɗin zama da ita." Ya sauke ajiyar zuciya ce, "I don't think it's a good idea." "It is, Daddy." Fad da shigowan shi kenan ya bashi amsa. Ya ƙaraso inda suke ya zauna a hannun kujera ce, "Daddy, this is what you wanted. Why are you crying now? Tun da wannan ya wuce, ya zama past tense. I think you need to forge ahead with your life. Marry Mama Fatima, she will be a good mother to us. In ba ita ba, wa za ka aura wanda za ta riƙe mu kamanta?" Sanda suka convincing ɗin shi. Suka convincing ɗin shi. Da yamma aka ɗauki Farida aka kai ta gidanta. Ta yi kuka sosai kamar wacce za a kai ta kabari, sai a yanzu tsoro da fargaba ya rufe ta. Ta fara tunanin irin zaman da za ta yi a wannan gidan, sannan in ta tuna abin da ta yi wa baban Shamsuddin sai ta shiga matuƙar fargaba. Gidan nata za mu ce ma babu laifi. An saka mata gadonta Italian, kasancewar gadon babba ne sosai, kayan gado kawai da ya cika ɗakin, babu wani sarari sai dai mu ce wajen sallah.
Falo kuma an zuba mata kujerunta set da ƙananan tarkace, wasu kayan sai mayarwa aka yi gida. Kicin da yake waje kuma mahaifin muhimman abubuwa da za ta dinga amfani da shi ne na yau da kullum kawai aka saka mata saboda rashin wadatar waje. ‘Yan uwanta san ma ba sa jin daɗin ganin ƙanƙantar gidan. Bayan sun dawo ne suka ɗauki Hajiya Amina da ta kasa zaune ta kasa tsaye saboda magungunanta da ta sha da kuma maganganun da ƙawayenta suka halarci bikin suka dinga antaya mata magana da kuma magani. Kuma kun san dole dai a tunzuro da ita tunda da ita ba jaririya ba ce. Ji take kamar ma an tsikarar da ita ne, wandonta ya jiƙe jakab da ruwa, sai matse kafafuwa take. Ana isowa ta shiga ɗauke da addu'a a bakinta har cikin ɗakin ta ka wuce da ita. Ƙawayenta suka ɗale kan gado suna ta tsokananta, cewa suke yi amarya ta yi kaza ta yi kaza, ni ba za ku ji mutuwan sarki a bakina ba, to kada dogara su zane ni. Ta ce ba ku san halin da kuka saka ni a ciki ba ne, wallahi da ba za ku dinga wannan iskancin ba. Suka ƙyalƙyale da dariya suna tafawa. Jamila ta ce ki ce yau dai abokinmu zai kwashi gara kenan. Sallaman su ne ya katse musu hiran da suke yi. Suka fice falo suna yi mishi tsiya. Jamila ta ce maza maza a zuwa salami ƙawaye ko mu koma a gidan ko mu kwana a gidan. Garkuwa ta ce a har da kuɗin siyan baki za a haɗa mata ai. Yayi dariya ce ai koma me kuke ce a baku to za a baku. Ya fito da rafan 500 500 ya miƙa wa kowa nashi. Suka dinga yin godiya, ce oya ku tafi tunda dai na sallame ku. Ɗaya a cikin su ta ce au koran mu ma ake yi tunda dai mun kawo maka ita ko? Suka yi ta tsokanan shi kafin nan suka tafi. Ya shiga ɗakin da sallama, tana tsakiyar gado ta rufe kanta da gyale. Ya hau tsakiyar gadon ya ɗaga gyalen fuskanta ya yi abin nan da abin nan. Farida ta makure a gefen gado kuka take kamar ranta zai fita. Fatima da Fa'iza ne kawai suka rage a gidan. Jikinsu ya yi sanyi sosai, gani suke kamar ma kukan gidan da aka ajiye ta take yi. Tausayinta ya kama su, sun yi rarrashi sun gaji sai suka saka mata idanuwa har Shamsuddin da abokan shi suka shigo. A falo suka zauna suka yi ta addu'a da nasihohi suka tafi. Shamsuddin ya shigo ɗaki da sallama, gabanta ya zo ya durƙusa ya riƙe hannayenta, tausayi ta bashi saboda irin kukan da take yi ya wuce ma misali. Fatima ta ce tun da ka shigo za mu tafi mu kan gata tun da a gida take wannan tun a gida take wannan kuka, mun yi mun yi rarrashi ta ki takura. Da za su tafi Farida ta saka wani sabon kuka ta rungumi Fa'iza ta ce I'm missing daddy already, I want to see him. Fa'iza ta ce yaya Farida aure kenan, dan Allah ki daina kuka za ki saba. Da ƙyar ta ba su suka tafi. Shamsuddin ya rungume ta tsamtsam a jiki kamar ma zai mayar da ita cikin cikinsa. Cikin siririyar murya ya ce don Allah ki haƙuri ki daina kukan nan, na san gidan bai miki ba. Insha Allahu a cikin shekara za mu koma namu. Please ki haƙuri ki saki ranki sun komai zai wuce. Da sauri ta ɗago kai ta kalle shi da jajayen idanuwanta, share hawayen fuskanta ta yi ta ce ni fa ba kukan gida nake yi ba, kawai ina missing daddy na ne. Ta kuma fashewa da kuka ta kwantar da kanta a jikin shi. Ya fara shafa mata baya ya ce ba missing daddy kawai kike yi ba, har da kukan barin gidanku mai kyau kika dawo wannan. Na san ba za ki so gidan ba kuma ma bai kamata ma in kawo ki nan ba, sai dai kan ki sani iyaye dole ne a bi su, tunda dai hakan suka zaɓa na tabbata a cikin ƙanƙanin lokaci za su amince in bar nan. Please ki daina saka damuwa a cikin ranki, insha Allahu ba za ki samu matsala a gidan nan ba. Ki ɗauki gidan a matsayin gidanki kenan, in ma ba haka ba za ki rasa natsuwa da kwanciyar hankali. Na yi miki alƙawarin ba za ki daɗe a nan ba, zan canza miki gida. Ta ce stop it please. Ban da matsala da gidan nan, duk inda ka ajiye ni zan zauna as far as ina tare da kai, I promise. Ko da a ciki ɗaya ka ajiye ni, ni na kasance a kwance yake tunda dai ni hankali na a kwance yake tunda dai dama buri na in kasance da kai. Please dan Allah ka daina tunanin kukan gida nake yi. I'm just missing home. Ganin tunanin da yake yi yasa ta sassauta kukanta ta lafe a jikin shi. Ya kuma rungumanta da kyau da yana mayar da numfarfashi, ji yake kamar ma ya mayar da ita cikin ciki, ƙaunanta yake yi. Ya rufe idanuwan shi ya kwantar da kanshi a samanta yana shafa gefen fuskanta. Cikin ƙanƙanin lokaci ita ma ta fara sauƙe numfarfashi tana jin wani natsuwa na saukar mata. Zuwa wani ɗan lokaci ya ji tsikan jikin shi ya fara tashi, banana abin nan ɗin nan jin shi yayi a wani irin yanayi da bai taɓa shiga ba. Hannun shi da ke shafa fuskanta ya saukar ya fara shafa mata baya zuwa gabanta. A hankali ya gangaro har zuwa ƙugunta ya saka hannuwa ya koma ya rungumo ya kwanda abun nan nata. Yar ta ji tsikan jikinta ya tashi jin saukan tattausan hannuwan shi a jikin fatarta. A hankali yake shafawa yana haurawa sama har ya kai wajen ƙirjinta.
Kaman yana jin tsoro ya tsaya yana wasa da ƙasan nonuwanta, ya kasa taɓa su. Gaba ɗaya hankalin shi ya fara fita daga cikin jikin shi saboda bai ɗaura hannuwansa akan nononta ba, ta ƙasa kaɗai yake wasa da su. Ita kuma ƙirjinta ne ya fara bugawa da ƙarfi-ƙarfi kamar wani abun tsoro. Can ya daure ya yi na maza, ya sauke hannuwan shi kan tsayayyun bust ɗinta, ya masa matuƙar kamo mai laushi ya ji su. Ya sauke ajiyar zuciya a karo na babu adadi. Ita kuma rumtse idanuwa ta yi lokacin da ta ji ya damƙe su ne, sai ta tsaya cak. Shi ma ya tsaya da hannuwan shi damƙe da wurin. Gane yanayin da take ciki da ke shine a tsorace. Yanayin da take ciki a tsorace. Shi ma kuma a tsoracen yake. Ganin bata ce komai ba kuma bata dakatar da shi ba, yasa ya kuma ɗaga rigan nata ya zuba wa dukiyar na fulanin idanuwa, yana ƙare musu kallo ido cikin ido. Kallon bakin breziyanta mai matuƙar kyawu da tsada ya dinga yi. Har yanzu idanuwanta na rumtse, ta kasa buɗe su. Ya sunkuya da kanshi ƙasa ya ajiye a saman su yana shafawa da haɓarta har zuwa kan fuskarta. Can ya saka fuskan shi a tsakiyansu yana shaƙar daddaɗan ƙamshi da ke fitowa daga cikin jikinta. Lokaci guda kuma sha'awar shi ya ƙara ƙarfi, abun shi sai ƙara kumbura yake kamar ma zai faso wandon shi ya fito waje. Sai harbawa yake bat pat yake daldal. Lokaci guda numfashin shi ya fara sauyawa, yana fita da irin haka haka da ƙarfi ƙarfi. Ya tattara rigar nata ya riƙe da hannuwan shi guda ɗaya, ya fara shafa saman breast ɗinta yana matsawa, yana ɗan matsawa hankali, ya mayar da hannuwan shi baya ya fara ƙoƙarin raba ta da brazier da ke jikinta. Gaba ɗaya jikin shi rawa yake, shi yasa ma ya rasa natsuwa da zai gane ma ya ake cirewa. Ganin yana ɓata lokacin shi yasa ya haƙura ya dawo da hannayen shi gaba ɗaya ya zaro nonuwanta daga cikin riga ta sama. Ya zuba musu idanuwa kamar ma tsohon maye. Bakin shi ya kawo yawo ya kasa haɗiyewa, ya mayar da ita baya har kan gado yana riƙe da ita yana samanta, har yanzu ya kasa ɗauke idanuwan shi daga kan ƙirjinta. Jiki yana rawa ya fara ƙoƙarin cire mata riga, yayi nasarar cirewa tabbas. Brazier ma ya cire shi ita sama, ya cire shi ta sama ba tare da ya buɗe ba. Ya kai hannayen shi duka biyu ya damƙo su ya fara sarrafa su a hankali, ya kamo nipple ɗinta ya fara murzawa a hankali, ya kafa kanshi a tsakiyansu ya matse su a hankali, ya sa fuskan shi a wurin. Daga nan ya ɗaga kai ya kai bakin shi kan guda ɗaya ya fara tsotsa a natse yana ji. Yana yi yana fitar da wani harshe waje yana ɗan abin nan nata, sai kuma ma ya kamo da baki ɗaya hannuwa yana murza kan nonuwan. Zuwan wannan lokacin Farida ta fara fita daga cikin hayyacinta, sai bankaro mishi ƙirji take saɓanin da ta tsaya ƙeƙam. Yi tana fitar da numfarfashi da ƙarfi babu wani maganan ɓoyewa. Ya fara kissing ɗin wuyanta yana lasa, ya sauka tsakiyar ƙirjinta a hankali yake saukowa har kan cibiyanta. Ya sauka ya sa harshensa yana hura iska a ciki, ya kuma jima yana wasa da hujin cibiyanta kafin nan ya gangaro saman maranta ya saka hannuwa yana shafa flat tummynta. Yana haɗawa da kissing wajen yana saka hannuwa ya sauke ɗaurin zanin da ke jikinta ya fara shafa saman yana wasa da wurin. Ƙoƙarin cire zanin yake yi ya rasa ma ina ma ya kamata ya kwance. Farida da ta gama ba da kai ta ɗaga bayanta ta saka hannuwa ta kwance ɗaurin zanin, duk idanuwanta a rufe ta yi haka. Ganin haka ya gane ita ma ta hau wuta, ya janye zanin wurgiye da shi a gefe, pant kalan brazier ɗin ya bayyana. Ya ɗaura bakin shi akan pant ɗinta yana mata wani tafiyan tsutsa da harshe a saman pant ɗinta. Ya kuma saka haƙora ya ɗaga pant ɗin ya sauke shi zuwa ƙasa har ma a bar tata ta bayyana. Da haƙori ya janye pant ɗin har ya sauke shi zuwa cinyarta, ya saka ƙafan shi ya janye shi ƙasa kafin nan ya saka hannayen shi duka biyu yana shafa wajen a hankali. Zuwan wannan lokacin gwiwowin shi suna zube a ƙasa. Ƙafafuwanta na lilo a ƙasa ita kuma. Babban yatsar shi ya saka a tsakiyar raminta ya zaro ido cikin mamaki jin wajen a jiƙe jaƙaf kamar ma an watsa ruwa. A hankali yake yin ƙasa da yatsan shi har ya kai tsakiya. Wash ta saki wani raunataccen ƙaran daɗi. Cikin rawar murya ta ce, "Shamun ina yayi nisa." Ki sunan shi take kira, ita ma kuma ba daidai ta kira ba. Ina yayi nisa, bai ma san tana yi ba. Ya kai bakin shi wajen, wani haɗaɗɗen ƙamshi na sanyi ne ya ziyarci hancin shi. Alhamdulillah ya faɗa a hankali don ƙamshin rahama ne. Wani daɗi ya ji a cikin zuciyar shi. Ya saka harshe ya lashi saman wajen ya kuma tura harshe tsakiyan abun. A hankali ta danne Ta buɗe ba tare da ta san ma lokacin da ta kama kansa ba. Hakan ya ƙara nuna mishi cewa tana jin daɗin abin da yake, don haka ma ya ƙara kaimi. Sanda ya lashe ruwan da ya fito mata tas har na cinyanta, kafin nan ya kafa kai ya fara tsotsanta, yana tura harshensa ciki, ya kama sama yana tsotsa. Zai ke kamar bai taɓa shan wani abu mai daɗin wannan ba. Tsotsa kawai ɗaya yake tamkar ya samu alawa. Ita kuma ɗaga mishi abin take yi tana turo kansa a wajen. Ga wani numfashi da take fitarwa tana haɗawa da ƙara kaɗan kaɗan, tana ta shishshita ƙaran da nishin ƙara harzuƙar bananar shi yake yana ƙara harbawa. Ya ɗaga kai a wajen ya fara bin santala santalan fararen cinyoyinta wanda babu alaman ɗigo ko na tabo ko yaya, yana shafawa cikin salon tsokana da sha'awa. Idonta a rufe yake, ko ta so buɗe su ma ba za su buɗu ba, sai ka ce ma an saka musu ma gum an kulle. Kamar an tsikare shi ya cire rigan shi ya yi jifa da shi, hakan ma wandon shi ya zama daga shi sai singileti fari kal da farin boza. Ya ɗaga ƙafafuwanta ya mayar da ita kan gado, ya haura saman gadon ya mata rumfa da hannayenta, ya kama haɓarta ya zuba wa fuskanta idanuwa yana ƙare mata kallo tare da godiya ga Allah da ya bashi kyautar wannan santaleliyar budurwa mai cikakkiyar halitta. Ƙarshen harshen shi ya fitar ya kai saman idanuwanta da ke rufe lasa. Da ƙyar ta buɗe idanuwa ta zuba a cikin nashi, kallon juna suke har ma na wani lokaci. Ta ɗaga hannuwanta da yi mata wani nauyi ta sauƙi akan fuskan shi tana shafawa cikin yabawa da kyawun shi. Idanuwansu kaɗai zan ce muku na cikin na juna. A hankali ta kai hannuwanta kan babban labban shi ta fara shafawa da babban yatsa, ta ɗaga kai ta kai mishi, ta kai ma lips ɗin shi kiss mai laushi. Tarab ya kama bakinta da take ƙoƙarin mayarwa kan gado. Ya fito da harshe ya fara lasan labbanta yana turawa cikin bakinta. Daga nan dai ya kamo lips ɗinta na ƙasa ya fara tsotsa, ita ma ta kama lips ɗin shi na sama ta dinga tsotsa, tana tsotsa kamar ma ta samu sweet. Ya kamo tongue ɗinta yana tsotsa, hannayen shi na kan boobs ɗinta yana murzawa. Ya kai hannuwanta cikin singiletin shi ta fara shafawa har ta haura gadon bayan shi. Zuwan wannan lokacin dukkaninsu sun gama ma fita hayyacinsu, don ko abu ne zai zo ba za su iya gane ya zo ba. Da ta ɗaga singileti ɗin shi sama da sauri ta fara ƙoƙarin cirewa tana taya shi. Suna cirewa bai tsaya ɓata lokaci bai murza boxer shi ya zare ta. Jin wani abu mai ƙarfi ya tokare ta ne ta zaro ido waje cikin tsoro. Ta kai hannuwa don jin menene wannan abu, ta taɓo bananar da ya kumbura suntum. Inna lillahi ta faɗa lokacin da ta gane me ta taɓo. Gashi kyakkyawar riƙo ta yi mishi don ta tabbatar da menene wannan. Dama ta kai hannun da ta tabbatar da menene wani takure ta ɗin nan. Kawai sai ta je wannan abun ne. Yanayin jikin Shamsuddin mutum ma ba zai taɓa tunanin abun shi ya kai haka ba girma, saboda ba mutum ba ne mai girman jiki wanda kuma za a samu abun har haka, amma shi kan gashi abun ta zama tuleliya. Ta ɗago kai ta leƙa don tabbatar da girman abun, tana gani ta fara ƙoƙarin ture shi a jikinta, wallahi ba za ta iya da wannan abun ba. Hai, ya faɗa a cikin kunnenta tare da tura harshensa cikin kunnen nata. Ya fara lasa yana wani irin numfashi mai tayar da tsikar jiki a cikin kunnen nata. Bata san lokacin da ta koma ta kwanta shiru ba, yayin da saƙon da yake son isar mata yana shiga inda ya kamata. Ta lumshe idanuwa tana karɓan karatun da yake karantar da ita. Sosai ya rikita ta da sabon salon romancing ɗin shi har ma ya samu isar da abar shi inda ma yake ƙoƙari ɗazun ta ƙi bari take ganin ta ji tsoro. Zafi ne ya ziyarce ta, ba ta fara ma gane cewar wani hali take ciki ba, ta fara ƙoƙarin ture shi ta ce please zafi please stop, wayyo Allah na, ta faɗa a hankali cikin kunnen shi. Hakan ya ƙara mishi mora, sai ƙara aiki yake. Kusan awa guda ya samu ya tura abin ciki kawai ya zuru, amma fa ba da sauƙi ya shiga ba. Gaba ɗaya ta fice a hayyacinta, sai zufa take haɗawa, ga wani hawaye har ya bushe akan fuskanta saboda kuka da ta rinƙa yi. Ta ƙi ya haƙura, shi kuma ya ƙi ture shi take da iya ƙarfinta, amma ya danne ta da iya ƙarfin shi. Ya kwanta Jacob ya janyo ta jikin shi ya ɗora kanta a saman ƙirjin shi yana shafa kanta. Sai ajiyar zuciya take saukewa tana matsan ƙwalla cikin shagwaɓa. Bayan sun huta ya ɗauko flask ɗin ruwan zafi ya buɗe ya zuba a bab, ya kama ta zuwa bayan gida ya saka ta a ciki, tana ihu har ta daina kuka. Shamsuddin ya yi matuƙar mamakin ganin Farida da budurcinta, lallai kan wannan abun mamaki ne. Ko da can ya san ba ta kula kowa don tana ganin babu namijin da ya isa ma ta kula shi. Zamanta ishe Lango ya sa ya yi tunanin tuni ma an yi mishi fashin budurcinta, sai ga ta ya same ta intact.
Ranan Farida ta yi shaguba kamar ma babu gobe. Shamsuddin ko motsi kaɗan zai ce mata, "Sannu rabin jikina, me yake miki ciwo? Sannu ko? Ayya, yi haƙuri, aikin kenan." Alhaji Almustapha ya kasa runtsawa, jin zuciyar shi yake kamar ma zai fashe, ya dinga jin faduwan gaba da yayi tunanin yanzu Hajiya Amina tana can tare da doctor, sai ya ji tashin hankali da bai taba ji a ransa ba. Malama Fatima da ta ga gidan ya dan rage hayaniya, ta shiga kicin ta dafa wa Alhaji simple abinci da ta san ma zai ci, ta haɗa da kofi, ta nufi ɗakin shi da sallama don hankalinta na kan shi, san ma yana cikin wani hali ta sani. Yana zaune a falo ya jiyo sallaman ta, ya amsa, ta saka kai cikin ɗakin har gaban shi ta iso, ta durƙusa a ƙasa ta gaida shi, ya amsa cikin kulawa, ta zuba mishi faten dankalin Turawa da ta miƙa mishi. Ko kuma mu ce da ta girka mishi. Ya ce, "Malama Fatima, da kin bar zancen abincin nan ba zai shiga ba." Ta maraice fuska tamkar wata karamar yarinya ta ce, "Please Alhaji, I made it special for you." Ya zuba mata idanuwa yana mata kallon ƙurilla kamar ma mai son karanto wani abu akan fuskanta, ya dinga kallon abubuwa. Saboda haka duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗa littafi da ya kasance na ƙarshe. Ba za ku sake jin wani littafin Zuri'a Biyu ba insha Allah daga wannan littafi na ƙarshe ɗin an kare kenan. Kamar yadda na sanar da ku cewar wannan littafin ya samu rubutu ne daga Rukayyat Ibrahim Gawata, wanda ni kuma Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi, babu wai daga ciki, gaskiya ne. Littafin nan ya samu ɗaukar nauyi daga waɗannan bayan Allah da kuka ji ta ambata, mutane 11. Wanda a littafi na ƙarshe na gaba kenan zan karanto muku su